Hello everyone, I hope you are all doing well. This is PixelLab, and in this video I'm going to show you how to use PixelLab. So PixelLab shine app da muka fi amfani da shi a gurin yin design ta hanyar yin amfani da wayar hannu. Idan kuka duba, za ku ga daga nan ƙasa akwai features da yawa. Na farko shine inda za ku ga template, ma'ana template wanda za ku iya editing domin ku saka naku ainihin flyer ɗin or any design that you want to do. And the second one wanda yake da shape ɗin A, wannan shine inda za ka yi inputting ɗin text. For example, if you click on this text, idan ka danna text, za ku ga wannan alama ta new text ta fito, sai ku danna edit domin ku rubuta text da kuke so. Let's say muna son mu rubuta welcome. So kun ga welcome ta fito. And this za ku ga under the text, za ku ga akwai, muna da edit, muna da kuma alaman gogewa, gashi nan, delete kenan. Muna da copy. Copy, that is if you want to copy the text. Idan kuka danna, za ku ga text ɗin yayi copy. And to front, to back, etc. Wannan position ne, idan kana son ka canja position na text ɗin, za ku iya increasing nashi saboda ya fi sauri. Wannan kuma relative position shine idan kana so ka daidaita abu a center, za ku danna wanda yake a tsakiya. In kuna son ku kai shi gefe, za ku danna left ko right ko kuma up ko down. So shi wannan amfanin shi kenan. So duk dai gashi nan features da yawa. And we have color. Color, that is if you want to change the color of the text, you can change the color of the text to any color you want. So this is about text. Akwai kuma font. Idan kuka shiga font ɗin nan, shine zai canja yanayin yanda text naka yake. For example, kuna iya canja font zuwa kowane kalan font ne kuke so. Idan muka zaɓi wannan font ɗin, za ku ga automatically color wannan namu ya canja. So shi ma font yana da amfani sosai a wajen rubutu. Sai kuma nan idan muka shiga wannan style, muna iya mu maida text namu bold ko mu maida shi italic ko mu yi underline nashi. Duka wannan shine under style. So ga kuma curve. Curve shine idan muna son mu tanƙwara text namu the way we want. So this is about curve. Akwai kuma background, that is if you want to give your text a background, you can decide to give it a background, the background you want. So this is about background. Ga kuma spacing. Kafin nan akwai alignment. Wannan shi muke ce ma alignment. For example, idan ka yi text wanda yake da layi biyu, let's say "Welcome to Ansar Tech Academy". So idan kana da wannan text ɗin, kana so ka yi aligning nashi, muna da kalan alignment guda uku ne. Muna da left, muna da kuma center alignment, muna da kuma right alignment. So a yanda text namu yake yanzu, yana abin da muke ce ma center alignment ne. Idan muna son mai da shi left, za mu danna left, zai koma left. Haka in muna son right, zai koma right. So alignment akwai inda dole ne sai ka yi amfani da shi a wannan naka. Sai kuma spacing, idan kana son ka ba da space tsakanin letters ko kuma tsakanin words da suke a cikin design. Yes. So all these, a hankali duka za ku fahimci yadda ake amfani da su. Duka waɗannan features ne masu amfani wanda a hankali za ku fara koyon amfani da su. Kuma stroke kenan, da shi ma ana amfani da shi sosai wajen ainihin ƙara ma text naka kyau.
A design. So shi kuma alama na uku, wanda shine a center, shi wannan ana amfani da shi ne idan kana so ka yi importing hoto ko wani shape. For example, na farko za ku ga idan kuka danna na farko, za ku ga shi ma dai waɗansu images ne zai baku, ga su nan kala daban-daban. So ya danganta da yanayin design ɗin da kake son ka yi creating. So idan kuka fito kuka danna na biyu, shi kuma shine import image, shine wajen da za ku shiga ku danna domin ku yi ɗauko wani hoto da kuke son ɗaukowa. Misali, let's say muna son mu kawo hoto, za mu danna import. So idan ka shigo import, za ka iya ka yi selecting kowane picture kake so. Let's say za mu ɗauko Bybit logo. You see, this is Bybit logo. So mun yi import nashi and you can now place it anywhere. Za ku iya reducing size, like ku ajiye shi inda kuke so a design naku. So this is about import image. So all the other materials is just how to resize, change color, reduce opacity and others. And we use this to erase color. That's erase color. Idan kuka enable erase color ɗin nan, automatically it will remove the white color. But za ku iya using this pencil icon. Akwai wani alama na pencil da za ku gani, idan kuka danna alaman pencil ɗin, so a jikin hoton za ku iya ku yi selecting color ɗin da kuke so ku cire. Let's say muna son mu cire black color, so za mu danna kan black color ɗin, sai mu danna good. So kun gani Bybit ɗin yanzu ya dawo without the black color. So this is how to remove color from the picture. And the next one, that is shape number four, shine wajen da muke selecting background. You can decide to change the type of background you are using. For example, let's say muna son mu canja background namu zuwa colors, za mu iya canja color zuwa wannan. Akwai different colors, akwai different colors, and you can also create your own color. Yes, click on this icon, plus icon. You can select any color you want from here and it will appear. You see? So you can create your own color. You can decide to use your design without color. In ka danna wannan, wannan shine zai appearing without background. Akwai, muna da image size. Wannan image size ɗin yana nufin size ɗin da kake son wannan naka ya zama. Kun san muna da different size. Idan za ka yi size ne na banner, poster, flyer, logo, duka akwai size ɗin da ake buƙata. So in kuka danna custom ɗin nan, za ku ga ga size nan kala kala: custom, square, profile picture, YouTube channel banner, YouTube thumbnail. So ya danganta da yanayin design da za ka yi, za ku zaɓi image size. So shi ma kuma background ɗin, idan kuka so za ku iya importing nashi from your gallery. In ka danna kan image, sorry, idan muka danna from gallery, from gallery zai kawo ku inda za ku yi selecting background da kuke buƙatan ku sanya. Let's say muna son mu sanya wannan na farko ɗin nan. Kun ga na yi importing background kai tsaye daga cikin wayana. So wannan shine, as simple as that. Shi kuma wannan na ƙarshen kawai editing ne, yanda za ka ƙara ma hotonka haske ko ka ba shi wani texture haka. So wannan ba ma a cika amfani da shi ba, but it depends on the design. Akwai yanayin aikin da za ka yi wanda za ka buƙaci irin wannan aikin. Misali irin su birthday flyer ko dai na wani event haka. So dukansu suna da amfani. Musamman wannan hue ɗin nan, za ku iya canja yanayin hotonku. So wannan shine basic things da muke amfani da su a PixelLab, wanda shi PixelLab yana da wasu features da yawa wanda yanayin amfaninka da shi ne zai sa ka fahimce su. Idan kai sabon farawa ne, ba lallai ka Fara koyon waɗannan abubuwa ba, sai a hankali a hankali kana yi kana ƙara iyawa. So a sama za ku ga wani dot guda uku. Daga sama akwai dot guda uku da za ku gani. Idan kuka danna, akwai use image from gallery. Wannan shine in kana son kai importing ɗin background naka daga gallery naka. Muna da full screen, muna da use image from the camera, muna da export image. So duka dai waɗannan wasu features ne wanda su ma suna da amfani, musamman kana son ka importing hoto ko kuma kai saving hotonka. So bayan ka gama design naka da komai da komai, idan kana so ka yi saving hotonka, that is your design, shine za ka danna a sama. Idan kuka duba sama, alama ta biyu a sama, za ku ga alamar memory a sama. So idan kuka danna, za ku ga save as project da kuma save as image. So na farkon shine idan baka kammala aikinka ba, kana son kai saving ka dawo ka ƙarashe, shine za ka yi amfani da na farkon. Idan kuma ka gama aikinka, kana son kai saving ne ka tura ma wani, so shine za ka yi saving as save as image. Idan ka danna save as image, zai kawo ka nan. So za ka danna kan custom ɗin nan, click on the custom, sai ka zaɓi na ƙarshe wanda shine ultra, saboda shine ke da high quality. Za ka zaɓi ultra. Bayan ka zaɓi ultra, sai ka danna save. So da zaran ka danna save, za ka samu hotonka a kan phone naka. So that's as easy as that. Wannan introduction ne to PixelLab. And wannan ga wani alama nan da muke gani a sama daga center, shi kuma alama ne na zooming. Idan kana son ka yi zooming, shine ake amfani da shi. Sai kuma na gaba da shi, wannan kenan, shine idan kana son ka daidaita text naka, domin ana son duk text ɗin da kai su kasance a layi. Let's say muna son mu yi aligning na Bybit ɗin nan da kuma text na welcome. So kun ga za mu yi amfani da wannan domin mu saita Bybit. Shi ma wannan za mu yi reducing text ɗin, sai mu daidaita su a layi. So kun ga yanzu idan kuka duba, za ku ga sun zo a saiti. So wannan shine ake amfani da shi wajen achieving irin wannan. So as time goes, za ku ƙara fahimtar abubuwa da dama a cikin wannan application. This is just an introduction. Thanks for watching this video.